Likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Yes, come in. Shigo mana, abu da yake.
Ina lillahi wa inna ilaihi. Dr. Bashir, lafiya?
Lafiya kalau. Ya na ganki kadai, ina Amina?
Lallai dakta, akwai abin da yake damun ka. Ka san yau kwanan ta 4 ta riga ta ɗauki hutu.
Kai. Akwai gajiya sosai a jikina, na ga alama. In ba tashi ne ba zan iya samun matsala.
Gaskiya dai ka san rai dangin goro. Dama na gama ne na ce ko za ka ɗan ajiye ni a hanya.
Ba damuwa, jira ni gurin mota.
To.
Salamu alaikum. Maimuna. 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 Me yasa naki? Me yasa naki?
Assalamu alaikum. Dakta, ka ce in jira ka, ina ta jiran ka a waje.
Ni na ce ki jira ni?
Eh, kai ka ce.
Dala fita ki bani guri Allah.
Allah ka yi haƙuri. To ko wani abin da ke damun ka.
Ni? Fita rana ki bani guri Allah. Kuma ke jina ne?
Allah ya baka.
To me ke damuna ne?
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Lafiya ma doctor?
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Kuka kuma me zai haɗa ni da kuka? Na shigo ina dariya kice ina kuka.
Kuka kake ba dariya kake ba, me ya same ka?
Me yake damun ki ne Maimuna? Wannan wani irin hauka ne haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir?
Maimuna ya dai? Ina faɗin wani magana daban kina wani magana daban. Me zai haɗa ni da ashar ana zaune lafiya?
Akwai wanda ya taɓa ka, tun da nake da kai ban taɓa ji kayi ashir ba.
Anya lafiyan ki kuwa?
Ɗingishi kuma kake yi? Wallahi ɗingishi kake yi. Baka gani ba? Na san wani ne ya taɓa min kai, amma ka yi haƙuri. Ka ji? Ko don kwalliyar da na yi maka.
Ina kwalliya take? Zan ce Allah. Da na ce Allah ka zama kawai da Allah. Ko da ban miki magana ba. An gaya miki ƙazama an faɗa. Da Allah fice da Allah ki bani guri Allah.
Ruwa zan ɗebo maka?
Eh.
Bari na je na kawo maka. Lafiya wai me ke damun ka ne?
Mutum a cikin ɗakin ki. Ana kiran sunana ana dariya. Waya ci?
Sunanka ake kira?
Eh.
Ba kowa a cikin ɗakin, kai kaɗai ne.
Ban gane ba kowa ba. Kai da mutum a cikin ɗakin.
Maya da mutum. To zo mu je cikin ɗakin na gani.
Mu je ina?
Ciki mana.
In uwa da mu?
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljanu suka shafe shi?
Wani irin aljanu?
In mana kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu. Ni na ji bai na ji ba.
To na ce ka zo mu je ɗakin na duba na gani.
Wa? Kai. Anya ko dai? To.
Inna lillahi wa inna ilaihi. An samu matsala.
Maganin ciwon kai. Idan ka sha insha Allah za ka samu sauƙi.
Wannan abun jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba kya gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi. Maimuna.
Na'am.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ya jikin naka?
Ni na ce miki ban da lafiya?
Jiya ka ce min ba ka jin daɗi.
Ba ki ji ba dai, ni lafiya na ƙalau.
To ina ganin ce ɗan ban ji ba.
Da alama. Dan Allah ki tashi ki haɗa min breakfast da wuri. Ina so in yi wanka zan je aiki.
To. Ka manta yau Asabar?
Yau Asabar?
Yau Asabar mana. Ka ɗauko wayanka ka duba.
Haka ne kuma kin fi ni gaskiya. So yanzu bari in je in gaida Hajiya. In ya so abincin ma ci anjima tunda yau weekend ne.
To dan Allah in ka je ka ce ina gaida ita. Ya Allah, ka yaye wa mijina dukkanin abin da yake damun shi, ka kare shi daga dukkanin cutarwa ta mutum ko ta aljani. Allah ka tsiratar da shi daga sharrin halitta. Amin ya Allah.
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka zalunci rayuwata. Wallahi Allah sai ka sake ni, don ba zan taɓa zama da fasiki irin ka ba.
Duk abin da kika faɗa, kina da ƙwaƙƙwarar hujja a kaina. Amma ki sani, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zan iya aikata komai, amma don Allah, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min.
Yafiya? Wannan kalmar ta daɗe da gogewa tsakanina da kai, ba za ta taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Wallahi Allah sai ka saki ina koma gidanmu.
Ni dai gaskiya ba zan iya sakin ki yanzu ba. Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri.
So, ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana so na? Wallahi Allah sai ka saki ni na koma gidanmu.
Duk abin da za ki ce, ki dai yi haƙuri, ina son ki, ba kuma zan iya sakin ki ba.
Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi Allah sai ka sake ni na koma gidanmu. Wallahi Allah sai ka sake ni, ko kana so ko baka so, wallahi Allah sai ka sake ni.
Assalamu alaikum.
Ah, barka barka zuwa.
Ya aikin? Alhamdulillah. Dr. Bashi nake nema.
Eh, da yake ka san weekend baya zuwa wajen aiki.
Shit. Neman sa nake ruwa a jallo. Ina zan same shi?
To mu ma dai mun kira nan ba su mun kira nan ba su ba ta shiga. Amma da yake weekend yana gida yana huta.
Ok, to shikenan. Nagode.
Daga ina malam?
Lafiya lau, bai zama lallai ki sanni ba. Likita nake nema. Yana nan?
Baya nan.
Larura ce, neman sa nake ruwa a jallo. A ina zan same shi?
Ya je gidan mahaifiyarsa.
Ya salam. Ok, to shikenan. Na gode.
Wannan wani irin rashin hankali ne. Ka shigo wa mutane cikin gida ba izini. Wa ma ya san daga ina yake? Amma ya ce larura ce. Allah ya sauwaƙe.
Na kwana Hajiya.
Me haka zan gani? Ya za ka zo kaina ka tsaya ƙerere, ba za ka durƙusa ka gaishe ni ba.
Na kwana Hajiya.
Lafiya ƙalau. Yawwa, ko kai faɗan albarka. Amma da ka tsaya min ƙerere, ya ka ce ba ɗan Hausawa ba. Ina matarka?
Tana lafiya ƙalau. Ta ce ma a gaishe ki.
To,
Amma Hajiya, me yasa za a ki yarinyar nan haka da sassafe?
wace yarinya na aika da sassafe?
Eh, san mana Hajiya, da sanyin safiya yarinya irin wannan a rinƙa aikanta ba daidai ba ne ba Hajiya, akwai kuskure a ciki.
Kai, wace irin magana kake? Isan ɗin da take kicin yanzu take haɗa kanta abin da za ta karya.
Kai Hajiya, wani kicin? Ina ta wannan fa muka haɗu da ita fa. Har ta gaishe ni take tambaya na maganan kuɗin registration na makaranta, nake ce mata in na dawo daga banki zan bata.
To, ga ta nan uban gardama. Ga ta ka gani.
Ke? Ba yanzu na muka haɗu da ke waje ba?
Ni kuma da yaushe na tashi daga bacci zan fito.
Kai, lafiyar ka ƙalau kuwa?
Ba kuma wallahi Hajiya. Me kika gani? Wallahi lafiya na ƙalau.
Haba, ko da na ji.
Kawai dai na san dai akwai stress na aiki da yake kusan ini ne jiya a tsaye. To shi ne dai kawai.
Wannan aiki naku ya kamata ku rinka samun hutu, ka samu lokaci ka rinka huta ranka. Aikin nan naku fa ba hutu fa akwai matsala.
Gaskiya bari mu koma gida. Sai na dawo kenan.
Yawwa, an jima ka dawo ina son ganin ka.
To babu damuwa zan dawo.
Wa ya kira ka?
Na ji kamar kin kira ni.
Ba wanda ya kira ka. Kai, wai lafiyar ka ku ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya. Wallahi lafiya na ƙalau. Sai na dawo ɗin da kenan. An lafiya.
Momi, anya ko ba abin da yake damun yaya? Ko matan nan tashi ce ta sako shi a gaba?
Ba mamaki, da walaki ko ra'ayi. Amma mutum haka kullum ya rinka yin abu kamar taɓaɓɓa taɓaɓɓa kamar wanda bai san abin da yake yi ba.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan
Bai ɗaga ba Momi, gaskiya ina tunanin ba lafiya ba. Haka kurin yaya ba zai ƙi ɗaga kirana ba, sau 30 fa ina kiran shi.
To ko ya yadda wayan ne wanda ya tsinta kuma ya ƙi ya ɗaga wayar.
Ba mamaki ko kuma damuwar da ke tattare da shi ce ta hana shi ɗauka.
Ci gaba dai da kiran mu gani ko za a dace.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh Hajiya, ba lallai ki gane fuskar ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda Dr. Bashir yake dubawa.
To lafiya?
Eh, wato na je asibiti ban same shi ba. Na je gidansa, matarsa ta ce min ya zo nan gaishe ki.
Tabbas, ya zo ya gaishe ni ya tafi. Yanzu haka zancen da nake, wayarsa muke kira har yanzu bai ɗaga mana waya.
Ni ma na kira nambonsa gaba ɗaya ban same ta ba, wayar tashi a kashe.
To wai ina yaya ya shiga?
Shi ne? Hello, Maimunatu. Lafiya ƙalau. Ya dawo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan yaro wai ina ya shiga ne haka? To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk ma inda ya tafi zai dawo. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ina zuwa.
Mami, lafiya?
Hai, wai wannan yaron ne har yanzu tun da ya fita tun safe bai koma gidansa ba.
To wai yaya ina yake?
To waye sani ne ma ko ma sace shi aka yi tunda yanzu duniyar nan ba gaskiya.
Haba dai, babban mutum kamar yaya da hankalin shi a sace shi.
Ke dai kawai, Aisha ne.
Ya Allah, ka cece ni daga hannun wannan azzalumi. Ya Allah Ubangiji, ka tsiratar da ni daga hannun wannan fasiki wanda bai jin tsoronka. Ya Allah, na roƙe ka don kyawawan sunayenka. Ya Allah, in har ba zai sake ni ba, Allah na roƙe ka ka turo ajalina a cikin daren nan. Ya Allah, ka sani ba son zama nake da fasiki wanda bai jin kunyarka ba. Ya Allah, da na zauna da shi gara na koma gare ka.
Yanzu Hajara, abin har ya kai ki riƙa yi min irin waɗannan munanan addu'o'i. Ni ina ganin ban cancanta na riƙa jin irin waɗannan baƙaƙen addu'o'in daga bakinki ba.
Tabbas baka cancanci irin wannan kalaman daga bakina ba. Abin da ka fi cancanta da shi tsinuwar Allah da la'antarsa.
To shi kenan. Yanzu ina abinci. Me haka? Ke da na ce ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da hakan?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe ni. In har dai ba za ka sake ni in koma gidan iyayena in zauna ba. Na haƙura da zama da kai, ana zama dole ne?
Oh my God. Ba zan iya sakin ki ba. Ba zan iya kuma tilasta wa zuciyata in rabu da ke ba. Saboda haka ba zan aikata abin da kike so ba. Shi kenan, mutum idan kai masa laifi ba zai maka afuwa ba. Na ce miki na tuba, ba zan ƙara ba. Ba zan sake yi miki irin wannan ba. Don Allah dan Annabi ki yafe min, na tuba.
Tubanka ba shi da alaƙa da zama da ni. Haka zalika rashin shi ma ba shi da alaƙar zama da ni.
Ba zan sake ki ba. Wallahi duk duniyar nan idan da za ta taru, ba za ta raba ni da ke ba. Ina son ki.
Dole ka sake ni, wallahi ajalin zamana da kai ya kusanto.
Ok, to shi kenan. Sai in ga wanda zai kashe shi.
Ta zan yi neman dakta. Saboda tun safe ya fita kuma har yanzu bai dawo ba.
Hajiya, bai kamata a ce kina mata aure a cikin daren a cikin mutane masu ba. Wannan kuskure ne, Hajiya. Ba don koyi ba, saboda sharrin dare. Kin ga yanzu wajen ƙarfe 3 dare a ce da ni kin ranka ya kin tafi neman miji a daren nan, ba a san me zai faru. Kuma dare ina da shirri yake ganin sa. Ba kyau fita cikin ƙarfe 3 nan yanzu yake kan sharafin sa. Sai a jifan kafe baidu. Shi ya tafi ba a gan shi ba. Ni ma na tafi, ke kuma kin biyo ni mun tafi. To ina in an waye gari ina za a samu labari? Gara a ce kina ni ma ranka ya tafi, wa san me Allah zai kuma.
To gaskiya sai dai mu je gaba ki ɗayan mu, amma ba zan iya zama ba, hankali na a tashe ke, gwara mu je mu neme shi duk a inda yake.
A'a Hajiya, ba umarni nake baki ba, shawara nake baki. Ni ki zauna a gidan, na alƙawarin duk inda yake ni zan je in nemo miki shi. Amma ki fita ai ba mu ba ni a to gani na ba daidai ba ne wannan. Zance na gaskiya.
Hello? Mummy. Wallahi ba a gan shi ba har yanzu. Ki daina kuka, insha Allahu za a gan shi. Ki yi haƙuri.
Wace ce?
Mahaifiyar shi ce.
To.
Kuka take yi. Kowa yana cikin tashin hankali.
Gaskiya ne. To ya za a yi, sai dai haƙuri. Ni ne alƙawari yanzu zan tashi in je duk inda yake zan duba in je in ga na Allah da za a gan shi. Wannan abu ne mai sauƙi, amma Hajiya kika fita ko me kenan kai? Asara goma da goma.
Kai, ya ana tambaye ka me kake a cikin wannan tsohon daren kana cewa kai ne?
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare?
Kai, rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare a nan ka ce mana rana, ka nuna min rana, kalli sararin samaniya, ina rana take a nan gurin?
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Wannan fa ina ga fa mahaukaci ne fa.
Babu wani mahaukaci, rainin hankali ne. Irin waɗannan mutanen da kake gani sun daɗe suna fakewa da hauka su ne mutane sata. Ɓarawo ne, kama shi motar shi ofis da Allah.
Ya ban gane a kama na Wannan wani irin abu ne haka?
Wuce mana mu je. Je mana.
Mu je ina? Kai. Kai.
Ba magana muke ba ba.
Zan fara magana.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.